Sa implant kawai? Ni ban ga wani abu a sa implant ba. Ban ga wani abu a sa implant ba da zai sa har ka ce ta dawo gida sai ka neme ta.
Momi, maganar sa implant ba shine laifi ba. Da Humaira ta zauna da ni, ta nemi shawara na. Mun zauna mun tattauna a matsayinmu na ma'aurata. Na kuma gamsu da abin da buƙatar da ta zo da shi, babu matsala zan yi. Amma Humaira ta je ta sa implant ba tare da ta faɗa min ba. Momi, ki yi haƙuri, ina ganin ta rena ni ne, ta yi disrespecting ɗina ne, shi yasa ta yi min haka. Shi yasa ni ma na ɗauki wannan decision ɗin. Shi ne kawai ni laifin da ta yi.
Suleiman, idan ba baƙin ciki kake ma wannan yarinyar ba, ni ban ga dalilin da zai sa dan ta sa implant zaka ce ta dawo gida ba. Kawai ni dai kawai na ga kamar alama baƙin ciki kake mata da wannan aiki.
To momi, maganar gaskiya, Humaira ba ta da abin da zan yi mata baƙin ciki ko hassada a kai. Har yanzu Humaira da cinta, da shanta, da suturarta, da duk wani abin ɗawainiyar rayuwarta har yanzu ni nake yi mata. Kuma momi, ba alfahari nake son in miki ba. Wallahi idan Humaira za ta yi aiki non-stop daga yanzu har zuwa next year, a fixed salarinta da aka faɗi ana bata, wallahi ba za ta zo tafin ƙafana a abin da Allah ya rufa min asiri da nake da shi a yanzu ba. Momi, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa dalilai biyu ne yasa nake ƙoƙarin na ga na ɗora Humaira akan daidai. Momi, Allah fa ba zai tambayi kowa ya Humaira ta rayu a duniyan nan ba. Ni Ubangiji zai tambayi ya Humaira ta rayu, ya tarbiyyarta, ya abin da ta aikata na kuskure ko daidai. Saboda ni Allah ya bawa kiwon Humaira yanzu. Kiwon Humaira baya ƙarƙashin kowa, yana ƙarƙashin iko na ne. Saboda haka ni momi ba ni son mu riga jawo maganganun nan, Humaira ta zo ta riga faɗa miki maganganun ƙarya da gaskiya kuma ki riga supporting ɗinta akan irin waɗannan abubuwa. Daidai nake son ɗaura Humaira, Allah kuma shine shaida na, ba ni mata komai saboda hassada ko ƙyashi ko baƙin ciki.
Kaga Suleiman, ka bar yarinyar nan tukunna. Tunda sabuwa ce a wajen aikin nan, ka bari ta gama gane wannan aikin nata tukunna. In ya so ko nan da shekara ɗaya sai ku yi magana haihuwa.
To, momi, idan har kin buƙaci haka, ba ni da matsala da haka. In dai Humaira za ta ci gaba da sa implant sai nan da shekara 1 ko 2 take da buƙatar ta haihu bayan ta fahimci yaya aikin banki yake, wannan ba laifi ba ne don kada a ce ine mata baƙin ciki. Amma ni ma alfarma ɗaya da nake so momi, tun da haka ne, ni ma zan je in nemi wacce nake ganin zan iya zama da ita, ta haihu min, ta yi zaman aure. Ita kuma Humaira ta zo na yadda mu ci gaba da zaman, ta ci gaba da aikinta har sai lokacin ta ga ta yi kashin kanta, ta yi ra'ayin ta samu ɗa. In ya so sai ta ɗauka, ni ban da matsala, nan da shekara 5 ma ta yi.
Abin har ya kai haka?
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure.
Umaira.
Tashi ki je ki raka mijinki.
Na raka shi kuma momi da ya zo ba ca'i ba guri na ya zo ba. Bai ma buƙatar gani na.
Umaira, ni nake miki magana. Ke kin ga yaron nan kuwa? Yaron nan fa kamar da wani abu a cikin zuciyarsa fa ya zo fa. Tashi ki je ki raka shi.
Mummy, dan girman Allah ki ƙyale shi, ni gaskiya ba zan iya fita a raka shi ba. Kamar ya a raka shi ya ce bai buƙatar gani na kuma.
Kamar akwai wani abu a zuciyar shi. Ko ma menene kan mu biye mishi? Tashi ki je ki raka shi.
Mummy, dan Allah ki ƙyale shi, ni ma ba buƙatar ganin sa nake ba. Ca'i fa bai san gani na ba. Kuma kawai sai in kama zuwa in ce na zuwan ya gaida gida.
Umaira, magana fa nake miki. Kin ga yaron nan da na neme shi ya zo, ya zo. Sannan kuma shi ya zo nan, kar ya ga kamar an wulaƙanta shi. Ki tashi, ki tashi ki je ki raka shi.
Wallahi kawai dan kin ce in je ne, me zan je in masa ne? Yaya, wai ina ta maka magana amma kuma ka ƙi kula ni.
To, Umair, me yake son ce miki? Ni yadda muka yi da ke shine ki tafi gidanku na Kano, amma sai kika ɗebo jakanki kika taho Lagos. Kuma abin da ya min ciwo a matsayina na shugabanki da har yanzu kike matata, waye ce ki taho Lagos ba da izini na ba?
Ba ai na ce ka yi haƙuri kuma gida ka ce in tafi. Da Lagos da Kano ni ai duk gida ne, gurin mahaifiyata fa na zo.
Kuma abin da ya min ciwo, kika zo kika faɗa wa mahaifiyarki ƙarya da gaskiya saboda kawai ta ga baki na kika faɗa ma, kin san ke ce baki da gaskiya, kin san ke ce baki kyauta ba, amma kika zo kika caccanza maganganun.
To ai dai na ce ka yi haƙuri kuma abin da ya faru ai ya riga ya faru, me na maimaita shi.
Kin san me zan faɗa miki? Wallahi kada na baki 48 hours, 48 hours dot dot ki koma Kano. Wannan shine kawai last abin da zan faɗa miki. Ni zan kama hanyar tafi saboda kada in miss flight.
Sai ba da umarni sai ka ce wani soja.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Gaskiya Sule, ni ma a wajen wannan ban yarda ba, ban zan ɗauki wannan ba. Ta tsaga hannunta a saka mata abin hana haihuwa. Yaushe aka yi auren kuma yarinyar da bata haihu ba? Kuma mu ma fa haihuwar nan muke so, ko ba haka ba ne? Yanzu yarka ɗaya Allah ya baka. Yanzu so muke a ƙara ka samu wasu zuri'a, ni ma samu jikoki. To ita wannan uwata ta bata son ta samu jikoki ne? Ko tana da wasu jikoki ne Sule? Sai ka ce wata ba musulma ba? Eh? Kawai su dai san duniya da san zaman rayuwa kawai shikenan suka sa a gaba. Wannan ba daidai ba ne. Kuma kai a nan kuma laifi kai laifi fasili. Ta ya za a yi kai faɗa in faɗa da surukarka? Ai ba daidai ba ne, ban san ka da wannan ba. Ba tarbiyyar ka bace. Ka gani? Duk matar da ta tsuguna ta haifi ɗa ka je ka aure, ai ta zama uwa a gare ka. Domin idan kai ƴar uwar wani rashin arziki, to ba ƙarshen ta kai ma haka za a yi wata. Shi yasa ake kiyayewa. Kaga duk wanda ya mun ba za ka ji daɗi ba, ko waye, ko wace ce, ko waye.
Gaskiya za a kiyaye.
Ko ba haka ba ne? Bata dai kyauta ba. Yanzu kaga subhanallah, yanzu cikin mutuncin ta goma yanzu kaga kun yi faɗa faɗa ya zama saura sai dai abin da hali yayi.
Yaron nan ashe mara kunya ne haka, yana kallon ƙwayan ido na ya gaya min wannan magana.
Ai Suleiman ya fi haka mummy, duk yanda zan miki kwatancin sa ba za ki gane ba. Gaba ɗaya ana ganin shi sumum irin gashi nan siffar kamili mai shiru mai sanyi bai da faɗa amma duk wannan ganin da ake mishi ba haka yake ba. In ya fara faɗa sai ki rasa me ma ya kawo faɗan, gaba ɗaya kamar ba shi ba haka yake juyawa.
‘Ya'yan da kin san duk abin da yarinyar nan take mahaifiyarta ce take goya mata baya. Mahaifiyarta ta san abin da take yi ba daidai ba ne. Amma wai gani take kamar ko takurawa ‘yarta nake yi, ko a'a ine mata wani abu bai dace ba, ko a zamantakewan auren nan ina ha'inta ‘yarta. Ta bi ta dage akan waɗannan abubuwan, amma ta sani ko da ta tafan mata da maganan ta sa implant ɗin, ai ita mahaifiyar ta san ba daidai ta yi ba tunda bata sanar da ni ba. Ko a bokon da take tunkahon bokon mahaifiyar ai ta san ba daidai ba ne mace ta zagaye mijinta akan irin waɗannan abubuwan. Amma ba za ta faɗa ba ne, kawai tana ta fi son ‘yarta fiye da kowa.
Ni amma fa kai amma kin san mummy gan nake magana kishi yana kamar da gaske yake aure zai ƙara.
Allah ke farazana yake miki. Ke ba kin san yana son ki. Duk farazana ce, ba wani ƙara auren da zai yi.
Ka faɗa musu yadda muka yi da kai? Dan na ce maka idan uwar ta dage ta dage ka ce musu aure za ka yi.
Ai mahaifiyar tana ɗauko min magana ine mata baƙin ciki, sai na ce to na batta ta yi aikinta ta bar abin hana haihuwa. Amma ni zan ƙara aure.
Ka faɗa musu haka?
Ai bata ƙara cewa komai ba. Daga wannan bata ƙara cewa komai.
Matarka tana son ka, sai dai uwar ta hana ta dawo, amma matarka za ta dawo. Na so ma a ce ka sako matarka a gaba kun dawo tare. Saboda ita matarka fa tana da hankali da tarbiyya su. Ba ta biye uwar in ka kula, tana amfani da iliminta.
Mummy, na san fa halin Suleiman, in dai ya ce zai yi abu to fa sai ya yi. Ni dai anya ba zan koma ba kuwa.
Da Allah rufe mun baki. Ke ba za ki kare mutuncinki ba? Iye? Duk wannan abin da nake yi fa dan in kare mutuncinki ne. Ya ƙara mana, in ya ƙara akan ki za ta zauna.
Kuma yadda take nuna wallahi tallahi kamar ni na haife ta. Yanzu Sule wannan watan da ya mutu na kwanan nan, wallahi matarka sai da ta aiko min kuɗi cikin akawun ɗina 20,000. Na ce menene haka? Na ce na yi mata faɗa, na ce don me za a yi duk wata ke sai kin ba da kuɗi sai ka ce albashi kamar wadda nake aiki. Sai ta ce a'a wallahi tallahi in na so nake kullum in ganki cikin jin daɗi, ki sai abin da ranki ike so ke ma ki ci. Waye waye tete har ta ban dariya. To ka gani mai ƙaunar mahaifiyarka, to me za a ce mata? Tana da hankali.
Ni fa kin san Mummy bana mamakin in Suleiman ya ce zai ƙara aure. Shikenan fa kullum cikin aure, kin manta aure sakin da yake yi? Gaba ɗaya shi a rayuwarsa aure shi fa komai sauƙi a rayuwarsa. Ni wallahi gaba ɗaya hankali na ya tashi, Allah tsoro nake ji.
Shi fa ya ce ki dawo gida ki zauna. Ni da ya zo ma na ɗauka zai ce ku tafi tare, amma ya kama hanya ya tafiyarsa. Sannan sai ki tashi ke ki bi shi zoi zoi zoi, sai ka ce bi ta zoi zoi.
Mummy.
To ka rinƙa ragawa mahaifiyarta dan ita, ba dan uwar ba. Idan dan ta uwar ne ba abin da za a yi da yarta. To amma yar za ka duba tana mutunta tana daraja ne. Sule.
Ba damuwa, za a kiyaye.
Yawwa ka kiyaye dan Allah.
Insha Allah.
Ya ce fa in koma.
To ai ke baki gaya mun ba. Ai da sai ki gaya mun. To shikenan in shi ya ce ki koma, ai sai ki bi shi. Amma bari in gaya miki ba za ki taɓa daraja a idonsa ba.
Gaskiya ne. Ni dai na dawo na faɗa musu kawai in za ta dawo ta dawo.
A'a.
Ni ban ce mata cewa ne ta tafi gidan su na nan ba.
Eh.
Ni ban ce ta tafi Lagos ba.
Me kuma ta kama hanya ta lulaƙa.
Kawai ta kama hanya ta tafi. Kuma na je ina ƙoƙarin in ga yadda za a yi a yi settling, babar ta kira ni na amsa na je. Kuma ma me amfanin banda ma kin ce min in je in kin san ni ban yi niyyar tafiya.
Ga hawa jirgin nan kuɗi ne ba ɗan ƙaramin kuɗi ba.
140,000 na biya tafiya, 140,000 na biya dawo.
Inna to dan Allah dan Annabi ka ga wannan aiki.
280,000.
Dan Allah ka ga kuɗin wani ɗan ƙaramin gida a ƙauye.
Mummy, na san halin Suleiman, wallahi in ya ce zai yi abu fa sai ya yi.
Duk wannan abin da nake yi ne don in karɓa miki ‘yancinki da mutuncinki. Amma wannan wai zan koma. To ya je ya ta ƙara mana. Ina ruwanki? Da ma ya rinƙa biye-biyen matan banza a waje ai gare ya ƙara aure. Jibi yanda ya kalli cikin ƙwayan ido na tsabar rashin kunya wannan yaro.
Mummy, ni dai duk hankali na ya tashi wallahi.
To fi sabilillahi kuɗin jirgi zuwa da kuɗin ɗan ƙaramin gida mai kyau ɗan ƙarami a ƙauye kuɗinsa ne fa.
Ya za ka yi ƙasan ne haka ya koma. Komai kullum abu hahawa yake da kayi magana inna da kayi magana yanzu fiye wata in zaka saya sai a ce wai dala ya hau.
To mu dai Sule wanda aka bibiya mana ka biya mana shiga to Allah amfana.
Mu ma da mutanen mu da laifin mutanen.
To yaushe zan wani shiga jirgi yanzu?
Wallahi kam jirgi kam na babu tsada yayi tsada.
A'a a'a a'a
Eh tsada an abin ne ci gaba da haka talaka ya shiga uku a ƙasar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi.
Allah.
Shinkafa fa shinkafa da na tura miki ɗin nan buhu guda biyun nan.
Eh.
Yanzu duk ɗayan shinkafan gwamnati da ake kira 33,000 na siya.
Eh. Oh, illallah.
To ai kin san wani abu ma Mummy? Na rantse da Allah Suleiman bai isa ma ya min kishiya in karɓa ba. Ban ma zan karɓi wannan maganar ba. Wallahi bai isa ba. In kuwa ya ce zai kawo ta gidan nan, zai ga masifar da bai taɓa ganin irin ta ba a cikin gidansa. Wallahi sai na hana shi bacci.
Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum.
Yaya, ina kwana?
Lafiya kalau.
Maka tashi mana, ina ta kira baka ɗauka.
Wallahi ina ɗan yin wani aiki ne. Ya aka yi?
Ka ci abinci?
Abinci kuma? To wa zai dafa min?
To kuma ya za a yi ka zauna da yunwa?
To wa zai dafa min abincin?
Ka yi haƙuri, don Allah ka fita ka je ka ci abinci.
To na gode ko? Amma me ya faru ki tambaya na na ci abinci ko ban ci ba?
Wallahi kawai na tashi da sassafe kawai na ji ina so in ji muryanka. Ina so in ji a lafiyanka yake.
To, na gode ko? To ya Legas ɗin?
Ba daɗi.
Ba daɗi kuma?
Mm.
To me yasa ba daɗi?
Saboda ba na ganin ka.
To, na gode.
I love you.
To, na gode ko?
Bye.
I love you. Umar yau da safe kuma. To Allah ya sa dai ba wani shirin kike ba kuma. Allah ya kyauta. Yau kuma kiyarin ɗin da safe ya tashi kenan.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Kai. Bari dai in kira yaron. Hello?
Assalamu alaikum. Ina kwana, momi? An tashi lafiya?
Lafiya kalau.
Ya mutanen gida kuma?
Lafiya kalau. Wai ya ake ciki ne? Na ga jiya ka zo kuma baka ce komai ba ka tafi.
Eh, momi, dama ko da na je Lagos da niyan in dawo da ita na je. To amma sai na ga ba ta da alamun ko tana son ta dawo da ni gaskiya. Shi isa ban ma ɗauko maganar ta biyo ni ba, kawai ne tahowa na na ƙyale ta, watakila bata gaji da zama ba ne, in ta ƙarasa zama za ta dawo.
Ni dai ka yi haƙuri kawai dai a san yadda aka yi da Allah ta koma ɗakinta.
To babu komai momi. Dama kuskure ne ta yi, kuma da ta amsa ta nuna kuskurenta da ai bai kai ga na ce ta je ɗan ba.
Komai ya zafi maganinsa Allah.
Gaskiya ne. To momi, ba matsala, za ta iya dawowa, ta dawo gida. Eh, ta dawo, amma ta je gidan baba tukun, in ta dawo Kano zan je nan sai in ɗauko ta da kaina.
Ni dai ka yi haƙuri don Allah, ka yi haƙuri dai ka zo a tattauna a san yadda za a yi a sulhunta wannan matsalar.
Eh, insha Allahu momi, ba damuwa.
To,
Komai ya wuce da yadda Allah momi.
na gode.
Allah ya kyauta.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yawwa man Bala. Gashi kamar dai da aka saba siya.
Eh.
Sakwara da miyan ganye. Ina zuwa, ya kamata a samu wa leda. To ina zuwa.
Wannan
Yau to da Allah kai sauri man Bala.
Na kiran ranka ya daɗe, abin nan da ciwo yake. Wai a gurin an ne dai?
Kai dai ka je ka siyo. To da arne da wai abinci ba, akwai kafiri da musulmi ne?
Ni dan na gani ba zan
In ba wanda aka haramta ya ci ba.
Eh. Nawa ma an shi wani hakan ko?
Eh, ka siyo.
To Wallahi masu gadin maƙotan mun nan abun ba daɗi.
Ka siyo. Lala
Kullum suka gani na fita da kwano ne sai a ce mai gida su bai siyo abinci, abin nan ne mun ciwo.
Ai an kusa a gari. Kai dai je ka. Ba mu laraba da su.
In suka yi magana ka ƙyale su. Za ka hana mutane yin ƙananan maganganu ne?
Ai da karanta.
Eh, gaskiya ne.
Yallaɓai, ai da karanta.
Yanzu man bala yi sauri, yunwa nake ji wallahi.
To.
Dan siyo min da wani Allah.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Assalamu alaikum. Na san da gida. Na san da gida.
Wa ya ce ki dawo? Da na ce miki ki dawo Kano yau, ai ba ca ne ki zo nan kai tsaye ba. Ca ne ki tafi gidan baba can ki zauna har sai na buƙaci ki dawo.
Mutum da gidansa sai an ce mai ga abin da zai gidana ne fa. Yaya kana da neman rigima gidana fa na dawo me kuma na tambaya ta.
To gidanki wa ya ce ki dawo?
Aure ne ya dawo da ni. Duk ba wannan ba. Na gaji yaya ga akwatunan na Allah ka shigo min da ita.
Ke?
A'a. Yaya, kai fa nake jira ina so zan wanka zan canja kaya ka miƙo min jaka na mana.
Wai da gaske kike ni zan tashi in ɗauko miki jakakki?
To a'a da gaske nake man dan Allah tashi ka ɗauko min me haka?
Allah.
A'a dan Allah ɗauko min ina jiran ka. Haba. Yaya, kai nake jira fa ina so zan canja kaya kuma ka ƙi shigo min da jakan.
Kai.
Dan Allah kai sauri.
Baran ɗauko. Amma yarinyar lafiyar ta ko? Ka ci wani uban jaka da ta ɗauka. Zo ki ɗauki jakarki, ba zan ƙara shigar miki ba, yana kawo miki bakin ƙofa.
Ka dai rage ai. Na gode.
Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Yau, assalamu alaikum. Ai gashi na dawo.
Ah, man bala an dawo? An dai samu miyan egusin ko?
An samu.
Yawwa.
An samu.
Ma haka Allah.
Ai yanzu nan, ai ranka ya daɗe, Allah ne ya taimake ka.
Eh.
Ai kaga yanzu ne zaka san kai aure.
Allah.
Wallahi yanzu ne zaka zauna lafiya. Amma kaga auren gajeriyar mace? Kaga auren gajeriyar mace kamar guntuwar kuka?
Man bala.
Billahi lazi matsala ne.
A'a, a'a, kai me kai ka wannan magana kuma?
Ai yallaɓai, bayanan bai. Ka zauna da wannan gajeriya sai ka ce gajeriyar kuka sai bala'in mugun hali. Nan fa nake gaya maka cewar wannan yaran da kake gani da ƙarfin boko girman kai gare su.
Man bala. Man bala.
Na'am.
Yanzu abin da za a yi. Ka tashi mana ka je, an jima kaɗan ba sai ka dawo mu gama maganar nan.
Haka ne, amma ranka ya daɗe maganar ranar fatar gaskiya ban nan faifai.
Wallahi.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman siya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.